Can jarumin nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Adam A. Zango, ya miƙa wuya tare da neman sulhu da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
A cikin mizanin zance na ɗora, hasashe ya duba samaniya ga zara. Mai haƙuri kun san daidai tsira.
Jarumin ya wallafa fom ɗinsa ne na neman izinin hukumar don ci gaba da gudanar da ayyukansa bisa doka da sharuɗinta a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta cewa an wuce wurin. Zuwa yanzu 'yan uwa da abokan jarumin na ta bayyana ra'ayoyinsu kan batun, ciki kuwa har da fitaccen jarumin nan wato Ado Gwanja, wanda ya ce da Adam A. Zango, "Hakika na fi ka farin ciki da wannan mataki da ka ɗauka."
Lafazi yau na furta, duniya makaranta ce, haka ne zance na shaida. Tunda akwai umman mu akwai abba. Ai maganar yunwa na yau ruba. Hali na suna ɗauka na hautar ba. Ne ka tare.
Wannan miƙa wuya da Adam A. Zango ya yi za a iya cewa ya kawo ƙarshen dambarwar da aka shafe tsawon lokaci ana tafkawa a baya tsakaninsa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wadda hadda ta kai hukumar ta ƙi amincewa ya zo Kano domin kallon shirin fim ɗin Mati a Zazzau.
In na jira na tsaya na sha kallo. Tun a
A wancan lokacin dai Adam A. Zango ya yanke shawarar ƙauracewa jihar Kano tare da komawa jihar Lagos domin gudanar da ayyukansa a can. Manazarta kan masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood na ganin cewa kawo ƙarshen wannan dambarwar zai iya zamowa silar ɗinke rikicin da ke tsakanin shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato Ismail Abba na Afakallahu, da kuma jarumin nan Haruna Baban Chinedu, kasancewar ana ganin rigimar ta yi kamari ne a dalilin hana Adam A. Zango shigowa Kano. Koma dai menene, yanzu lokaci ne kawai zai iya rarrabewa da baccin makaho.
Tun yaushe na yi aron hanya ko zan dace. A'a, tunda akwai zancen Hausa tantance. Na gujewa gaskiya na kauce.
To masu kallon mu da sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai dai idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora abubuwa masu amfani za su iso gare ka. Mun gode.